Shine Sheikhul Islam radiyallahu anhu yake cewa watlub murabbiyan khabiran nasihan kamila irfan imaman salihan. Yace in ka tashi neman jagora zuwa ga Allah wanda shine murabbi, zai baka tarbiyya ruhiyya, zai zama shi ka'idinka ne, jagoranka. To sai Sheikhul Islam radiyallahu anhu ya ba da waɗansu sufofi guda biyar. Waɗannan sufofin nan su ne almawazin wal ma'ayir, su ne ma'aunan da da ka ɗauka ka saka a idanka gurin auna shi wannan murabbin da zaka ɗauki jagorancinka na addini ka bashi. Watlub murabbiyan khabiran nasihan, ka nemi murabbi khabiran ai aliman, aliman bi ulumi shari'ati wal haqiqati kenan, al ulumur rasmiyyati, ulumul shari'a kenan, da kuma ulumul batina, ulumul haqiqa kenan. Shine watlub murabbiyan khabiran, sa'annan nasihan, mai nasiha, kamila irfanin, wanda yake da cikakken ma'arifa na sanin Allah, arifi ne ba mahjubi ba. Sa'annan imaman, ya zama na jagora ne. Sa'annan salihan, ya zama na shi salihi ne, ma'ana ya zama na shi kuduwa hasana ne, ya zama na role model ne na waɗanda yake ba su waɗannan tarbiyya ɗin nan. Din a tsarin a tarbiyyar ruhiyya, wanda ya zama a kujeran ba da tarbiyya wa ‘yan adam, tarbiyya irin ta ruhiyya, to ana so ya zama alqudwal hasana, al'uswal hasana, ya zama abun kwaikwayo mai kyau, ya zamana daga dukkanin ahwal da tasarrufat nasa waɗannan masu ɗaukan tarbiyya daga gare shi da suke iltiƙaɗin abubuwa, ma'ana at-tarbiyatu bil hali kenan. To idan ka duba, ka ɗauki murabbi ka ɗaura shi akan waɗannan almawazinul kamsa da Sheikhul Islam radiyallahu anhu ya baka, kaga ya cika, khabiran nasihan kamila irfanin imaman nasihan ko salihan, to shikenan daga wannan lokacin malliku amrak, ka ɗauki al'amarinka ka damƙa masa a matsayin jagoranka zuwa ga Allah, kada ka juya masa baya, saboda ya cancanci jagorance ka zuwa ga Allah. To saboda haka ana so kowane al'amari wanda suke majibantan al'amari su da su jibance shi, ba wai waɗansu ba. Kowane al'amari yana da ahalinsa. To daga lokacin da aka ɗauki wani al'amari aka kai shi gurin wanda ba ahalinsa ba kuma, annabi ya ce iza usnida al'amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a. Duk lokacin da aka ɗauki wani al'amari aka mayar da shi gurin wanda ba su ne ahalin wannan abin ba, to daga ranar asarar tashin alkiyama. Saboda haka kaga ashe
Ina da tabbacin samun nasara, ina da sirrin samun nasara kwara ɗaya, kowa ya riƙe shi. Na farko, in dai ka riƙe manzon Allah, kakkai tsamana akwai wanda zai taɓa samun nasara a kanka.
Gaskiya ne.
To ni kuma aiki na kullum ba manzon Allah kariya. Duk wani hadisi da na ga ya taɓa mutuncin manzon Allah, sai in zaro shi in ce nan ƙarya aka yi. To wannan na nuna man cewa cikin nasara ne. Kuma kun kasa ganewa da wannan Shehu Ibrahim ya gagari masu ƙaryar sunna, saboda manzon Allah ya riƙe. Shi yasa sun mashi sharri, sun yi mai har siffar jikinsu ma su ce mai kaza mai kaza, sun yi duk abin da suke iya yi, amma wallahi duk shekarar da za a yi maulidi sai sun ji kunya in an tashi maulidin Shehu. To manzo Allah ya riƙe.
Gaskiya ne.
Kun masa sharri, kun yi kazafi, amma mabiyansa na karuwa. Har mu kuna daga cikin wanda kuka cusa ma kiyayye shida kayan mu gane ƙarya kuke, ashe masa manzo Allah ne. To billahi azim, yadda na riƙe manzo Allah, na tabbatar da ba wani abu da zan tunkara wannan abun a ce ban samu nasara kan shi ba, in dai akan wannan da'awan ne, saboda ba aiki na nike yi ba fa, aiki ne nike yi na manzon Allah, saboda manzon Allah shi ya kawo Qur'ani. Sannan akwai wani abu mai muhimmanci wanda shi ma ya kamata mu maido hankalinmu, mu tuna irin abun da kakanninmu wanda har yanzu wasu da sauran ransu, wasu kuma sun rasu, waɗanda suka ba da rayuwarsu ga baki ɗaya saboda wanzuwan Najeriya ta zama Najeriya. Kun san akwai lokacin da aka so raba ƙasar nan Najeriya? Nan 'yan kudancin Najeriya da 'yan arewacin Najeriya, 'yan arewa suka tashi sojoji waɗanda cikinsu ga musulmi ga kirista, amma a lokacin ba magana ƙabilanci ake yi ko magana wannan ɗan addini kaza ba ne, kawai ƙasai suke dubawa ya za su yi Najeriya ta wanzu a matsayin Najeriya kuma ta zauna lafiya. Yanzu sai a ce mu kuma mu rasa gadon da za mu bari sai gadon cusa gaba tsakanin al'umman musulmi. Ya kamata mu maido hankalinmu, mu yi kanmu faɗa da kanmu kafin wani ya ce ya mana faɗa.